Allah yawwa. Allah. Wannan a cire shi gaba ɗaya. Allah. Bismillah. An fara? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan kun tabbatar shi ma ya zauna daidai. To sai ku sa ku ji murya. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To yau ma ga mu nan. ‘Ya'yan akuya sun hana mu karatu. To amma shi ma karatun ne ai, tunda ana isar da sako, sako kuma tana isa. To yau kuma buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga malaman maja, amma a Kano. Yawa, a zancen ka san duk inda suka walga to muna hangonsu. Wasu malamai guda huɗu sun ce za su yi karatu a ranar Lahadi. Wai ba su yadda ba taken karatunsu, ba su yadda a ci mutuncin Ubangijin da ake bautawa ba. Sannan kuma suna da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan hakika. To shi yasa za mu raba karatun kashi biyu. Na farko dai, malaman maja musamman a Kano, an yi walkiya mun ganku. An yi walkiya mun ganku. Kun fahimci zancen? Ba za mu sake yadda wani malami ba wahabiye ɗan izala ya soma bakinsa mai wari a harkar da ta shafi ɗarika ba. Wannan karya ne. An yi ɗaya an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ba zai yadda a rami ɗaya a sare shi sau biyu ba. Ka san mu muna bin sunnan manzon Allah sawu da kafa, Malam Yusuf. Kamar zancen ko? In ma ya manta, a'a ba za ta manta ba. Amma zancen ko? Mun yi haɗaka. Amma zancen? Akan ɗan ɗarika. Muka ajiye alakan da yake tsakaninmu da shi na ɗarika. Muka ajiye akidarmu ɗaya, muka zabi manzon Allah. Saboda me? In ka ce kadiriya, Tijjaniya duk abu ɗaya ne, duk ɗarika ce. Amma zancen ko? Wasu ma daga cikin kadirawan har jini suka ajiye jini suka ɗauki manzon Allah. Su kuma ashe ba ɗan Allah ba ne. Da suka ga wannan sai suka yi yoyu saboda akida. Amma zancen ko? Sai suka zo aka haɗa kai aka yaki Abdul Jabbar. Ko kun manta jama'a? Amma ma kana lillahi dama wantasal wa ma kana li ghairi llahi in kafa wan fashal. Amma zancen ko? Da aka gama wannan kes, saboda Allah yana so ya jarrabi a hasiban nasu an yi turaku an ya kulu amanna wa hum la yuftanuna. Da Allah yana so ya jarrabawa, ya yi girgiza a gane munafukai. Sai Dr. Jaki ya ci mutuncin ma'aiki. Duk duniya hatta sun yadda su kansu kusan kashi 50 sun yadda ya yi wa manzan Allah rashin ɗa'a.
Wasu ma suka fito suka yi zazzafan magana. Kamar zancen? Shikenan sai su ashe ba dan Allah suke yi ba. Ba manzon Allah ne a gabansu ba. Su abin da yake gabansu shine kungiyanci. Sai suka saki manzon Allah, sai suka kama Dr. Jaki. Ko ba a yi haka ba a kasan nan? Yu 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 Kano ne, ina ne ka, wai ana kaiwa Dr. Jaki gangami. Wai a'a, za a ci mutuncin manzon Allah dai. Wani kwada tauhidi? Ai tauhidi ba yadda za a yi tauhidi ta zama tauhidi a ce an ci mutuncin manzon Allah. Tauhidi ba za ta zama tauhidi ba, sallah ba za ta zama sallah ba, azumi ba zai zama azumi ba, zakka ba zai zama zakka ba inda an taba mutuncin manzon Allah. Amma suka kai gangami, suka kai gudumawa don a taru a ci mutuncin manzon Allah. Shi yasa na ce in ma ya manta, waɗa ba ta manta ba, saboda ka ba mu manta ba. Suka saki manzon Allah, suka yi wurgi da manzon Allah, suka yadda da cin mutuncin manzon Allah, suka je suka goyi bayan sinanne la'ananne Dr. Jaki. Amma da Allah zai nuna isarsa, da Allah zai nuna kudurarsa, a yau ba a je ko'ina ba, duk wanda suka kai gangami zuwa wajen Dr. Jaki gaba ɗaya an yi sinuwa an rabu gaba ɗayansu. Ma kana lillahi dama waktas wa ma kana li gairi lahi. Duk abin da yake na Allah ita ce za ta dawwama. Duk abin da ba na wanda ba yankakkiya ce, washashiya ce, tarwasasse ce. Dukkansu gaba ɗaya kaf aka yi sinuwa, aka yi la'ana, aka yi uwa ka ubanka, suka rabu. Har da gori, an ci balangu, an ci shinkafa da katon tumbi, har da gorin an bugo waya an ba da kuɗin mota. Kwanan nan a watan da muka fita ma aka sake bankarewa, aka yi zage-zage, har aka tabbatar mana wasu daga Kano wanda suka tafi ma mashaya wiwi ne. Haka aka yi ta tonon silili. Dr. Jaki ya fito ya faɗa, ya ce wanda ya taba shan wiwi kwakwalwarsa ta riga ta tabu. Wanda suka ba da littafi saboda Allah ma suka ce sun ƙwace tunda an saba wa Dr. Jaki. Wannan bai wuce sati ba aka yi. Don an gani aiko?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, amma da yake su 'yan izala wahabiyawa dolaye ne, jakuna ne. Wai za su fito wai su yi magana,
Kika yi reply
wai ana cin mutuncin
ko ku
Ubangijin da muke bauta ba mu yadda ba, saboda haka akwai buɗaɗɗiyar wasiƙa
da me duniya take ciki.
ma 'yan hakika. Na ce to, gwara ku rufe ta, buɗewar wasikar ku ba za ta yi amfani ba, ku dun banza. Saboda haka daga yau lakum dinukum waliyad dini. Ni kan bara kun manta ne Malam Yusuf, shugaban su kwata-kwata na Nigeria ba ya yi wannan maganan ba? Ya ce yana kira da babban murya zuwa ga sarkin musulmai a ɗauki mataki akan 'yan hakika. Na ce kame da muryanka malam, daga muryanka aikin banza ne, ba abin da za ta amfanar. Saboda ka mai da muryarka, kar muryarka a banza ta toshe. Ko ba mu yi wannan raddin ba a masallacin nan? Na ce ba kai ne ka tara jama'a kuka je har Bauchi akan a saki Dr. Jaki ba? Saboda haka wane mataki ka ɗauka? Na ce da Allah ka mai da muryanka. Daga muryanka na ce na banza ne, ba za ta yi amfani ba. A kungiyarka da Dr. Jalo ya ce iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, wane mataki kuka ɗauka? Da Dr. Jalo ya fito ya sine wa Sayyidina Ali, wane mataki kuka ɗauka? Wane buɗaɗɗiyar wasiƙa kuka aika? Da Dr. Jaki Ya ce kai ko da manzan Allah baya neman taimako sa, wani mataki kuka ɗauka? Da aka taso za a yi ɗauki matakin, gudumawa kuka kai. Argungun Gero yana can yana ya gamu da mutanen lakira yana cin kaniyarsa. Bilalazi Allah ya kara masa nauyin kasa. A Saudiya a gabanka shugaba ya ce kuna malalibe ga mai gidanmu gaba ɗaya, bai san tsoho ne yadda ya kare da wai ke wannan magana ne wai kuna samani ba da Balalau yake magana ba,
Ke to, yayi kyau na
ba da sakataren ƙungiya ba, ba da shugaban yan agaji ba, da Muhammadu Rasulullah yake magana.
samu wani kankana a
Wannan kalma mummuna ko babansa in ya gaya wa sinanne ne shi.
kan da zaki ke.
Ku ji ba yadda ya faɗan fa, ana mana libe ga mai gidanmu gaba ɗaya, ba a san yadda tsoho ne ya kare ba, sinanne la'ananne marar albarka.
Ko wani aiki da zaki dai ba mai yawa ba.
Haka ya faɗa a Saudiya.
Ba rake nake sha
Wani mataki kuka ɗauka a kansa?
mai bala'in sanyi da ke na sashi a fridge ne.
Kun bayan zancen ya haya haifan a nan garin aka tambaye shi za a yi a nemi albarkar manzan Allah, wa iyazu billahi, ya ce ai ba shi da shi.
Ina tsoron mura, mura ina shan za ta iya jawo mura.
Wani mataki kuka ɗauka? Kwanan nan daga ɗaya daga cikin malaman da yanzu ranar Lahadi za su yi raddi ɗin. Kwanan nan fa bai wuce sati 2 ko 3 ba, ya ce manzan Allah yana magana a banɗaki. In ka ce ubansa yana magana a banɗaki zai ji haushi. Suka ce annabi mutum ne kamar kowa. Suka ce annabi bai san gaibu ba. Duk wani abu na cin mutunci sun dangana wa manzon Allah. To ba gwara dan hakikan da ku ba. To saboda haka na ce buɗaɗɗiyar wasikar ku ba inda za ta ce get out. Ku je ku gyara gidanku. Kashin da yake gidanku ya wuce ƙarfin ko'ina. Sannan kuma karatu na biyu, wannan wai shimfiɗa ne fa nake yi tun da zufa. Wannan yanzu a kashi biyu ne fa yanzu shimfiɗa ne ɗayan ya kare fa yanzu. Sai shimfiɗa guda ɗaya kuma karatun kashi biyu zan raba ta. Kashi na biyu, ku da kuka ce kuna da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan hakika, to ni kuma ina da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban 'yan hakika na duk duniya, Ibnu Taymiyya. Magan ai sha sa malami ban da sauƙi. Ala da layi ka taba mu zan je ciccibo ubanka ne ma. A ɗaura shi kan sikeli. Sha sa na buɗe karatun raba gaddama. Malam Yusuf, Ibnu Taymiyya shine shugaban 'yan hakika na duniya. Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, Ibnu Taymiyya ɗan hakika ne. Kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 700, Ibnu Taymiyya shine shugaban 'yan hakika. Kafin ɗan Shehu Ibrahim Inyass ya je Chadi ya ce wanda ya ce shi Allah ne yana da gaskiya, don sun yanke zance ne, akwai zancen da aka baro a baya. Don ba zai fito kawai ya ce duk wanda ya ce shi Allah ne yana da gaskiya, ba haka ba. Akwai zancen da aka koro sai aka yanke zancen, aka dase iya muradi sai aka ɗaura shi. To kafin shi ya faɗa da shekara 750 da ta wuce, Ibnu Taymiyya ya faɗa. In akwai ɗan da ya isa ga buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa malaman guda hudun da suka ce za su yi muhadara ranar Lahadi, su zo mu haɗu ni da su. Amma ga karatun a nan. Ga karatun a nan. Malam, takalmin ƙarfe muka safa yanzu. Malam Yusuf, takalmin ƙarfe muka sa. Wala duk mutumin da muka biyo kansa ya tafi kenan. Don mu ba wai kame-kame ba ne. Za mu nuna hannun yaro, mu kama hannun yaro mu nuna mu ce ga karatun inda yake. Saboda haka farko, me matsayin Ilimin shari'a da hakika a wajen Ibnu Taymiyya. Tambaya na farko kenan, sha sa nake jin daɗi Malam Yusuf. Kuna biye da ni sawu da kafa. Malam yau ana fahimta? Murya yayi daras? Haba, ana magana. Ai Allah yana so ai karatun nan. Allah, manzo Allah yana so ai karatun nan. Eh, Shehu Tijani yana farin ciki. Yana cewa ga zakin duniya. Layi lazi muricin kan dutse. Baka fito ba sai ka shirya. Bari mu yi wa kanmu kirari. To mu dawo Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya shaitan. Littafin Shehu Tijani ne? A'a. Na Shehu Ibrahim? A'a. Na waye? Na Shaihul Islam Ibn Taymiyyah al-Harra'i. Eh, Allah shi ya rubuta. Ni ma a gurin na karanta, kar ga laifi na. Eh. Fa iza adda al-mudda'i anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam إنما علم هذه الأمور الظاهرة دون الحقائق الإيمان وأنه لا يؤخذ هذه الحقيقة عن الكتاب والسنة فقد ادعي أن بعض الذي آمن به مما جاء به الرسول دون بعض الآخر. Duk mutumin da yana iddi'ai cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo ne da ilimin al'amura na zahiri, sallah, azumi, zakka, haji, dunal haqa'iqul iman, ba tare da haƙoƙin ilimin imani ba na baɗini, wa annahu la yuhazu hadhihi al-haqiqatu anil kitabi wa sunna.
Wallahi
Kai wannan fa bai riki haƙiƙanin wannan ba daga kitabu da sunna.
na siyo na sha wannan zan ba
Faqad idda anna ba'd allazi amana bihi mimma jaa bihi rasulu duna ba'd al-akhar.
wannan na sa. To shine
Yana iddi'ai yayi imani da sashin abin da manzon Allah ya zo da shi, bai yadda da sashin abin da manzon Allah ya zo da shi ba.
to gashi nan ga ƙaurensa nan ma na turo miki gani.
Wa haza, ya ce to wannan mutumin
A Najeriya kan akwai rake,
ko kuma ni okay na saki
musamman Zaria.
yawwa, ashe karatun yana baya.
Bana tunanin akwai
An bayan zancen?
kakaf gaba ɗaya
Wa man idda'a anna min al-awliya'i allazina balagathum risalatu Muhammadin man lahu tariqun ila Allah la yahtaju fihi ila Muhammadin fa hadha kafirun mulhidun.
Kaduna da kewaye kamar rake Najeriya duka.
Ku ji makaratun nan fa. To bari mu dan yi baya kaɗan mana. Wa hadha bi khilafil awliya fa inna kullu man balagahu risalatu Muhammad sallallahu alaihi yakunu waliyan lillahi illa bi ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riske shi, to ba zai zama wali ba sai da bin sunnan Annabi Muhammadu.
Eh, abin da yake faɗa nan gane shi ba ma nake ga
Wa kullu ma hasal lahu min al-huda wa dinil haqqi huwa bi wasatati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
gane shi ba, amma dai na gane menene kike magana.
Duk wani abu da ya zo masa na shari'a da na addinin gaskiya, to wasidar samun wannan daga Annabi Muhammadu ne. Wannan shine hakikanin gaskiyar magana. An bayyana zancen ko? Wa kazalika man balaga risalatu rasulu ilaihi. Duk mutumin da manzancin manzon Allah ya isa zuwa gare shi, la yakunu waliyan illa iza ittiba zalika rasul allazi ursila ilaihi. Da duk mutumin da manzancin wani manzo ya isa zuwa gare shi, to la yakunu waliyan, ba zai zama waliyi na Allah ba illa iza taba'a zalika rasul allazi ursila ilaihi, sai ya bi wannan manzon da aka aiko masa. Ko kai waye, kowane zamani ba za ka zama waliyi ba sai ka bi wannan manzan. Ko ba haka ba ne? Wa muke bi? Annabi Muhammadu. Wa man idda'a anna min al-awliya allazina balagathum risalatu Muhammadin. Duk mutumin da yayi iddi'ai cewa daga cikin waliyai, allazina balagathum risalatu Muhammadin, wanda manzancin manzan Allah ya isa zuwa gare shi, Sallallahu alaihi wasallam, mallahu tariqun ila Allah, kuma wannan mutumin yana da ɗarika zuwa ga Allah, ma'ana tafarki zuwa ga Allah, ya ce kuma la ya hataju fihi ila Muhammadin, kuma ya ce bayya bukatuwa zuwa ga Annabi Muhammadu, fa haza kafirun mulhidun. Wace wani a ce yana da ɗarika, a ce yana da ɗarikar kadiriya ko Tijjaniya ko kowane irin ɗarika, amma ya ce shi bayya bukatuwa zuwa ga Annabi Muhammadu, wannan kafiri ne.
A in dai rake ne aka ce miki
Magana na haka take ko ba haka take ba? Kun san inda kuma za a rabu?
na gaba ɗaya ne.
To gashi nan mun zo.
To ƙarshe
Wai za kana kuma idan mutum ya ce ana muhtajin ila Muhammadin fi ilmi zahiri duna ilmul ba'ini, an zo wajen. Duk mutumin da ya ce ni ina bukatuwa zuwa ga wajen Annabi Muhammadu fi ilmi zahiri, kawai a ilimin zahiri, duna ilmul baɗini, ba tare da ilimin baɗini ba. Ba na shi kawai iya abu da ya sani, sallah, azumi, zakka, shari'a, wane ya kashe mutum a kashe shi, wane ya ci, ko ba haka ba, izuwa kawai wannan shine bukatuwarsa izuwa ga manzon Allah. Ya ce shi ba ruwansa da ilmul baɗin, ba shi ba ruwansa da ilimin hakika, ba ruwansa da ilimin baɗini, ba ruwansa da ilmul gaibi. To ga hukuncin da Ibnu Taymiyya ya yanke. Aw fi ilmi shari'ati duna ilmul haqiqati, ku ji zancen. Ko kuma ya ce kawai shi bukatarsa ilimin shari'a ne, ba ruwansa da ilmul haqiqa. Wa huwa sharrun min al-yahudu wan nasara, ya fi yahudu da nasara sharri. Duk mutumin da ya ce shi ba ruwansa da ilimin hakika, kawai ilimin shari'a ya sani. Ibnu Taymiyyah Harra'i, ba Shehu Tijani ba ne ya faɗa, ba Shehu Ibrahim ba ne. Fafuwa shi wannan mutumin, fafuwa sharrun min al-yahudu wan nasara, ya fi nasara da yahudu sharri. Allazina qalu, waɗanda suka ce inna Muhammadun rasulun ilal ummiyina duna ahlul kitab, su ne waɗanda suka ce Yahudawa da Nasara su ne suka ce Annabi Muhammadu an aiko su ne zuwa ga kawai Larabawa ɓangare guda ɗaya, ba aiko shi zuwa ahlul kitab ba. To wanda ya ce ba ruwansa da ilimin hakika, ya ce to tafiyarsu ɗaya da wannan, ya fi su masharri, ya ce, in ji Ibnu Taymiyya. Fa inna ula'ika, saboda su wayannan mutanen, amanu bi ba'din, suka yi imani da sashi, wa kafaru bi ba'din, suka kafarta wa sashin addinin musulunci, su Yahudu da Nasara. Su Lawan Triumph ne ake wa karatun nan fa. Yawa shi yasa nace ni ma a taken karatun abin da muka rubuta, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman maja a Kano. Kafin su ranar Lahadi na ce to ni na riga su. Shi da na ga na riga su shiga gidan. A banzancen to fakanu kuffaran bizalika, sai suka zama to kafirai saboda haka. Saboda suka yadda da sashin littafi, suka ki yadda da sashin addini. Kamar zancen ko? Wa kazalika, haka nan ne hazan lazi ya kulu, wannan da yake cewa inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zahir duna ilmul baɗini, amana bi ba'di ma ja'a bihi wa kafara bi ba'di ma ja'a bihi. Duk mutumin da ya ce shi kawai bukatuwarsa zuwa ga ilimin shari'a ne, duna ilmul haqiqati, ba tare da ilimin haƙiƙa na baɗini ba, amana bi ba'di ma ja'a bihi, ya imani da sashin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa kafara bi ba'di ma ja'a bihi, ya kafircewa sashin abin da manzon Allah ya zo da shi. Ma'ana ilmun shari'a da ilmun haƙiƙa duk manzon Allah ne ya zo da su.
turare ke ƙwarai kan kana tana daga cikin
Sha sa fa ba sauƙi ba.
wanda yake damu.
In ka taba mu, ni ba zan je ka maka aya da hadisi ba. Cikin gidan babanka zan je in ɗauko in ce to zo ka auna mana wannan. Sha sa ba na tabuwa ai. In ba dan gaba kana gani suna yi mun raddi ne. Sai mahaukaci, sai mashirimanci. Saboda taka su nake yi wuce. Ka zo mana yau tun da muka buɗe karatu a Sarki Zaki ba ƙwaya ɗaya da ya leko.
Ba za su iya ba. Saboda haka ku zo ku warware mana. Gashi na abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa a cikin littafinsa. Ɗan ƙaramin littafi ne ba. Bai kai ma Ahadari ba. Ɗan ƙaramin littafi ne. Ibnu Taymiyya ya rubuta yana faɗin wannan magana. Saboda haka wa huwa kafirun. Saboda haka kai su Lawan Tramol, Ibnu Taymiyya ya ce ku kafirai ne. Duk ba ni na faɗa ba, ni na faɗa ba, ni na kashe ba, rataya na yi ni kawai. Babansu ne ya faɗa. Duk mutumin da ya ce bai yadda da ilmul haƙiƙati ba, duk mutumin da ya ce bai yadda da ilmul baɗin ba, ya ce kafiri ne shi, in ji babansu Ibnu Taymiyyah Harra'i. Fa huwa kafirun. Kai ba sai haka ba fa, ya ce kai wa huwa akfaru min ulaika, ya fi yahudu da nasara kafirci. A'a, da Allah kar ku ji haushi na, wallahi tallahi malamin ku ne, ni nawa karantawa ne. In ma kuka ce ban iya larabci ba, a zo a gyara mu, dan ni ɗalibi ne. Kawai zan ba. Saboda haka malamin ku ne ya faɗa, ya ce duk mutumin da akwai wani malami a garin nan shekaru ya kusan 20, ya ce karya ne, ba wani ilmul baɗin. Ya ce a'a malam, kai, get out, go back, hey guy, sit down. Allah ba za ka yi wa karambani. Yanzu shine babban malamin da suke da shi a garin nan, a nan Adamawa. A malam mai fatawa, na ce kai, wa ma baya da Allah, idan ka haifu ka zo mu zauna in nuna maka ilmul baɗin.
Za ki ga 'ya'yan shi
Qur'ani abu ya zo da shi kaka ce babu, who are you?
ga yana idan ka matsa ga yana ruwa. Na dai san roman, na san shi.
Ai daga nan bai sake cewa komai ba. Da yake shi masoroci ne, na sha tura masa gayya, wallahi baya amsawa. Shekara 20 sai na rabu da na fita daga harkarsa ma. A to ba mubarizi ba ne, ka gane ko? Wa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Qala fa inni tabatani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Qur'ani Ibn Kasir malaminka ya ce Hadir yana da ilmul baɗin, Musa kuma yana da ilmin shari'a. Shasa da ya ce halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushin, bana bi ka ba. Ka duba yadda yake saukar da muryarsa. Akramakallahu ya shehi. Eh, muridi ya zo wajen shehi. Na magana. Ka gane ko? Idan bi ka mana kaɗan sanar da ni abin da Allah ya sanar ce kai. Shehu zai magana. Innaka lam tastati'a ma'i sabra. Kai ba za ka yi hakurin bina ba, saboda kai kana tare da ilimin shari'a, ni ina da ilimin baɗin. Tafiya ba za ta yiwu ba. Innaka lan tastati'a ma'i sabran wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi. Ta ya za ka yi haƙuri da wannan ilimin? Ilimin ya huce tunanin yaro. Akramaka Allah. Kana satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. To kul kul wa in ittaba'atani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra.
Islamic
Miyati miyati akramaka Allah miyati. Eh, wannan shine tsakanin Shehu da muridi, ba musu. An kafa masa doka, duk abin da ka ga cokar ka sake kul yawo,
Akwai gidan da suke da shi.
ba tambaya, shine sharadin tafiya. Shuru
Tana ƙawace da wata 'yar yayan shi.
ta kare.
To wani lokacin
Fantalaka hatta iza ataya Fantalaka hatta iza rakiba fi safinati haraqaha. Qala aharaktaha litugrika ahlaha laqad jita shay'an imra. Magana ya girma ai. Qala alama kul innaka lan tastati'a ma'i sabra. Aka zo aka shiga jirgi. Ana tafiya, Hadir ya ce ba ni katon takobin nan. Aka kallon ana zaman lafiya, ce kai ba ni na ce aiko. Ya mika masa, ya dinga tsara kwale-kwale, ya dinga ya bantare wannan katakan, ya jefar, ya fasa wannan glass, ya fasa wannan screen din.
Ya zama lalura ba a cire su.
Kuma da aka zo mafa kyauta aka ɗauke su ba, anini ba su da shi.
Ana amfana da
Kala a harattaha litugrika ahlaha. Aka kalla wannan shine ilimin naka? Ka ɓata wa mutane jirginsu, ka halakar da kuma mutane cikin ruwa ya shiga ciki, ka halakar da mutane. Ya ce Annabi Musa, yanzu ban gaya maka ba, ba ka da haƙuri a cikin wannan al'amari. To yanzu dana wannan shari'a sallah aka koya masa? Azumi ne? Zahiri ne wannan abun? Baɗini ne. Fanfalaka hatta iza laqiya gulaman faqatala. Qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. La ilaha illa Nabiyu rahmati, nabiyu taubati. Da aka zo nan ya ce kash, Musa ya yi gajarcin haƙuri. Ya ce da ya yi haƙuri ya dinga sha ulumu na baɗi na hakika, ya ga ajaib na Ubangiji iri daban-daban. Ana sauka ana tafiya, an zo bakin gari, kawai ga wani yaro. Hadir ya ce Musa dan kaman shi, dan namun shi, sai ya ciro wuka kawai fas. Magana ya girma. A katalta nafsan, ka kashe rai sarkakakke, bigairi nafsin, ba tare da wannan rai ya kashe wani rai ba. La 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 la. Laqad jita shay'an nukran. Wannan abun ya wuce tunani. Saboda me? Shi a banu Isra'ila wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Wannan shine a shari'arsa. Shi yasa ya ce laqad ji'ta shay'an nukran. In wanda ya kashe rai shi ma kashe shi za a yi. Yace yanzu Musa ban gaya maka ba tun asuban farko. Ban gaya maka ba. Ba ka da haƙuri. Wannan ilimin sai masu haƙuri ne suke kwasansa. Ya ce mitubi in sa'altuka an shayin ba'daha, in na sake tambayanka wani abu to a raba tafiya. Shine manzo Allah ya ce masa ina ma dan uwana Musa ya hakura ya kwasa. Babu tafsirin da a duniya ba zan manta ba kamar wannan tafsirin. Wannan shine tafsirin ƙarshe na Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fati. Wallahi a suratul Kahfi yasa ba zan manta da wannan tafsirin ba. Da kariji ta shay'an nukura. Fantalaka hatta iza ataya ala qaryati istata'ama alaha fa bawaw an yudayyifuhuma فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فقام. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك Saunabbi'uka bitawili ma lam tastatin alaihi sabra. Sai suka shiga gari, garin Indaƙiya. Suna shiga ba wanda ya sauƙace musu jabbama, balle a ba su tuwo ko a sha ruwa. Kuma tunda suka taso ba ci ba sha, kifin da suka ɗauko na guzuri ma ai a baya an faɗa. Kifin dama in ya bata to a nan ne shi bukatan za a biya. Kawai kifi kuma Allah ya sake dawo masa da ransa ya shiga koki. Guzurin ma ya bata ba su ci ba. Bayan sun sha wahala sun sha yunwa ne ce kai ɗauko mana abin nan ɗan guzurin mu nan mu taba. Da ya duba ya ce inna lillahi, ce ai ya bata. Sai ya ce zalika ma kunna nabki fartadda ala asarihi ma kasasa. Ya ce ai shine abin nema ya bata. Ya ce eh to mu bi, dama an ce mu inda kifin nan ya bata a nan Hadir yake. Kuma Hadir nan ittifakan waliyi ne, ba annabi ba ne. Wannan shi ne kawai ka yadda. In baka yadda ba ma sai zan saka kwanan da ba za ka fita ba. Wallahi tallahi. Kamar zan ce ko in ka ce annabi ne to na bi ka mu je annabi ne. To har yanzu Annabi Musa yana gaba da shi. Dan Annabi Musa manzo ne. Kaga manzo kuma yana gaba da annabi. In ka ce Hadir shi ma manzo ne, mu je gaba har yanzu ne Annabi Musa yana gaba da shi, saboda Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. To kaga babu wani a gaban wayannan mutum biyar din. Kaga dole ka yadda Hadir ba annabi ba ne. Kuma in annabi ne ma yana gaba da shi, in manzo ne ma yana gaba da shi, dan shi yana cikin ulul azmi minar rusuli. Kawai zaka yadda Annabi Musa shine shugaba. Kuma ai dama in za a yi maka nuni Allah ya nuna isarsa, ai ba za a hada ka da babba ba, ai sai a hada ka da yaro. Wannan shine nuna isa ai. Yawa a nan ne zaka gane girman wanda ya yi ka. An bari zan ce ko? To da suka shiga garin sai kawai katangar wub zai faɗi. Hadir ya ce Musa riƙe mu, kasan shi mai ƙarfi ne. Ya taba marin mala'ika Azra'ilu fa. Wala da ya tafka wa Azra'ilu tafi, sai ga Azra'ilu ido a waje. Malam Musa, ai Malam Musa ƙarfafa ne, to zafi. To shine suka gyara. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah yana cewa ba wai yashi da siminti ne aka kwaba ba, da ta sassage za ta fado, shi kuma ya tashi kawai ya riƙe shi sai ta saya gam. Shi kuma Hadir ya ɗauka hannu ya sa ya shashafa ya shashafa, shi kenan ya dunku kenan. Kamar zan can ko tak sai ya saya. Kala law jita lattakhadhta alaihi ajra. Kaga a wajen ai ya tun kaso shi ne direct ai. To amma maganganun yayi yawa, sai ya ce laushi ita da kaso da ka karbo mana kuɗin aikinmu. Laushi ta latta hatta alaihi ajran. Mutanen da ko abinci ba su babu ko ruwa ba. Saboda haka kaga ce mutane ne ba za su biya mu ba ne, bai ce haka ba. Ranka dai da ka so a karama kallahu. Ai da ka karbo. Sai Hadir ya ce to kala haza firaku baini wa baini. Ya ɗauki jaka zai ga ta zo warule jodu sa'unabbi'uka bitawili ma lam tastatin alaihi sabra. Da sannu zan baka labarin abin da baka yi haƙuri ba na ilmul gaibi. Amma safinatu fakana li masakin ya'maluna fil bari faradtu ibaha wa kana warahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Wannan kwale-kwalen da ka kalla na bantare shi ɗin nan, amma safinatu fakanan li masakina, ya kasance na wasu maskinai ne guda biyu, ya amaluna fil bahari, Suna kabu-kabu da shi a cikin kogi, da shi suke ci da suke sha. Farattu ana ibaha, na yi niyan in bata shi ne. Saboda me? Wa kana wara'ahum. Ibnu Abbas yana cewa wa kana amamahum. Waraka ai an bar bayan ai. Ka gane ko? A gabansu, inji Ibnu Abbas. Ka gane ko? Akwai custom. Ka gane ko? Akwai sarki ja'iri. Ya huzu kulla safinatin. Yana karɓan dukkanin kwale-kwale. Malamai suka ce to daga nan ne zaka gane ɗan izala dakikai ne. To in dai kulla safinatin, me yasa za a bar nasu kwale-kwale? Ai kulla aka ce. Ai ko me lahanin za a karɓa? Ka gane ko? Shi yasa aka ce musu kullu bid'atin, kullu dun ba shamila bace. Kaga Allah ya yi amfani da kullu a nan. Amma kuma me yasa to in dai kullun shamila ce, har nasu Annabi Musa ba zai tsira ba. Dole a karbatin da aka ce ya huzu kulla safinatin gasban. Malamai suka ce a wajen akwai ya huzu kulla safinatin as-salihatu. Suna yana shi wannan sarkin yana karɓan kwale-kwale mai kyau, sabo ne, ba ruwansa da matacce. Shi yasa ya ban tattare shi, ya ɓata shi. Suna zai ta kala ku wuce da Allah wannan kai me za a yi da naku? Ya ce dalilin ban tare shi kenan. Ɗaya kenan. Wa malgulamu fakana abawahu mu'minaini fahashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Kuma ga wani ba har yanzu. Wa malgulamu, wannan yaron da aka kama aka yanka, fakana abawahu mu'minaini, baban iyayen wannan yaron sun kasance muminai ne, salihan mutane, mutanen kirki. An fahimta ba? Fahashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ka san shi yaron kuma tantirin yaro ne. Yaran yan izala ne tantirai wanda suke saba wa iyayensu. Kasan su kuma iyaye suna da son yara. Ko da yaro lalatacce ne sai gani lalataccen ma an fi so. Wallahi tallahi ai ta wahalar da kai, wallahi tallahi. Kai ka hana shi kaki ka bashi. Hajiya in na bashi ma wiwi ya ce bashi ina ruwanka. Kuma wai zance ba. Ka gane ko? Zai yi sata waye waye an ji an kama shi ana police station, uwa za ta zo tana kuka. Wallahi tallahi hau ne bakin mutane, hannu aka sa masa. Ne hannu yaron ki ne. To mun kan ne yaron ya girma ya zo ya halakar da su a saboda son yaron, yaron ya zo ya halakar da su su kafurta. Shi kuma wannan yaron in ya tashi tantiri zai zama. Shi yasa Allah ya ce a gama da shi saboda a kiyaye imanin wayannan iyayen guda biyu. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah ya ce a nan, فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب الرحما. فأردنا sai muka so an yubaddilahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya canja musu khairan minhu, wanda ya fi wannan yaron alkhairi. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah ya ce da aka tashi canja musu sai aka ba su ya mace. Ita wannan yarinyar, Maulana Sheikh Abul Fatah ya ce a zuriyarta an samu annabawa wajen 70. Canji ya yi ko bai yi ba? Hana magana. Canji ya yi. Amma yana ga khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Sai me? Wa maljidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha.
Fara da rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa ma fa'altuhu an amri. Zalika tawilu ma lam tastin alaihi sabra. Ita wannan gida da aka gyara shi kuma, wa amal jidaro fakana li gulamaini yatimaini, na yara ne guda biyu marayu. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, akwai taskar su a ƙarƙashin wannan katangan. Idan ya rushe mutanen za su kwasa, kuma lokaci bai yi ba. Allah yana so ya kiyaye musu dukiyan ne. Saboda su marayu ne Allah ya kiyaye dukiyan? Ba saboda marayu ba ne. Saboda yarantarsu ne? A'a. Wa kana abuhuma saliha, saboda babansu mutumin kirki ne. Kun manta da wannan karatu a masallacin nan? A na lokacin da Gero ya mutu ba na yi muku karatu gamshashe a gurin nan ba. Tun da Gero ya mutu kowa ya tafi da Allah a kula da bayansa, yan izala in sun mutu baya lalacewa yake yi, da Allah kaza kaza a tara masa kuɗi kaza. Na ce dole ku tara masa kuɗi. Saboda baban ba mutumin kirki ba ne. In baban mutumin kirki ne Allah zai kiyaye masa baya. Alkawari ne na Allah. Wa kana abuhuma salihan, saboda babansu mutumin kirki ne. Malam Yusuf, abin da zai baka mamaki, Ibnu Kasir ya ce ba fa babansu mahaifi ba ne ba, sun ci albarkacin babansu na bakwai, kaka na bakwai, albarkacin kaka na bakwai suka ci. A wani tafsiri ma kaka na 12. Amma kai yayan da kuka haifa ma in ka tafi shi kenan gida ya tafi. Shi yasa na kawo muku karatu na ce yanzu ka je ka dubi gidan Sama'ila Idris ya zama Kongo, ka je ka dubi gidan Gumi ya zama Kongo, ka je ka dubi duk wani ɗan izala da ya mutu a kasan nan. In ka je gidan zaka mutu kurmus ya mutu. In a garin ku yana nan ka je ka duba. Duk inda kake yanzu ina baka sako. Saboda baban ba mutumin kirki ba ne, sha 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 ne, mutumin banza. Kai bari dawo da ku kwanan nan, ba su Jafar sun mutu ba, ba su ne kwana-kwanan nan ba, su Albani, ka je duk gidan babu ya mutu, ba wani mutumin kirki a gidan. Ka san Jafar ma ɗansa guda ɗaya kafiri ya mutu. Ko muku fahimci zancen ba? Saboda uban ba mutumin kirki ba ne. Amma ka'ida uba na kirki Allah zai kiyaye masa gidansa. Bari mu ɗauko Shehu Tijjani. Abin Abbas, wake da uba kamar namu, ɗari ka ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani, wala ila ila la la ila ila salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani, wala ila ila la la ila ila. Ka tashi ka je ka cece mu gurin Allahu maulanmu, shadidul kari ramani, babu kamar ka Tijjani, wala ila ila la la ila ila la. Yau shekarar nawa baya duniya? 300 da wani abu. Ka je Fas ka gani inda Shehu Tijjani yau zai bayyana a duniya, zai ce ba inda ya bari ba ne. Jikokinsa na kusan 5 ko 7 da jirage ake yawo da su, jirgin da shugaban kasa yake yawo da shi ake yawo da su. Kuma kawai zance ba. ‘Ya'ya suna cin albarkaci na kakansu wajen kusan 5 ko 6. Yanzu ba mamaki halifa na yanzu nan, ba mamaki akwai halifa kusan 10 watakila ma tsakaninsa da Shehu Tijjani.
Amma gashi ana cin albarkacin kaka. Kaka na 10 ko 12. Kowane kasa idan halifa zai je, jirgi yana ajiye, shi kadai zai shiga ya tashi ya yawo ya dawo kuma gari. Kawai zance ko? Wa kana abuhuma salihan. Baban su mutumin kirki ne. Ba su ba ka je ba har su dan Taimiya ba mutanen banza ne. Dan Taimiya ba shi da baya, aftar ne. Bai yi ma aure ba balle ya haihu. Duk tuzuran duniya shi ne shugabansu. Bai taba aure ba balle ya haihu. Ba baya, ba waladu salih ya du'ulahu, babu. Me za a yi da dan Taimiya? Idan ka dawo ma irin su Albani can, wani Bin Bas wa inda ka je zakana neman zuriyarsu babu. Babu. Ko kuma Muhammadu Abdul Wahab babu. Sai dai suna. Ana fahimta? Abu Ishaka. To ga Shehu Ibrahim shekara 50 da wani abu. Yanzu Shehu Ibrahim na fa yanzu fa halifa ina ji in ba na biyar ne ko na shida ne yanzu yake kai fa. Akwai Sheikh Abdullahi, akwai Shehu Tijjani, akwai Ahmad Bamba, akwai to ga dai na yanzu. Shan Mahi yanzu. ‘Ya'ya kusan biyar ne ko huɗu, biyar ne bayan wafatin Shauti suna cin albarkacin babansu. Wa kana abuhuma salihan. Babansu mutumin kirki ne, ba dan banza ba ne. Kuna fahimtar karatu? To saboda haka wa kana abuhuma, kai dawo mana. A dawo gida Nigeria, ga Modibo Jilani kusan shekara 30. Ku je gidan, kai za ka ce an jima zai fito sallan asuba. Gida sai abin da ya karu. Shi ma yanzu halifa ya kai na huɗu ko na nawa yanzu wanda yake kai yanzu. Ka je Maiduguri, Maulaya, la ilaha illallah, Sheikh Ahmad Abul Fati, karaman da ya nuna kwanan nan, duk ambaliyan da aka yi ba gidan da bai shiga ba. Amma wallahi tallahi bai shiga gidan Sheikh Ahmad Tijjani ba. Ruwan ya kewaye shi gabar yamma kudu arewa ko ina ruwa ne, amma cikin gidan bai shiga ba. Wa kana abuhuma salihan. Baban su mutumin kirki ne. Ka gane ko? Ga 'ya'ya, ga jibajibai, ga kuɗi, komai suna da shi. Ba 'yan maula ba ne kuma. To ga guru, ka je ka dubi Halifa Fatihu, ka dubi wani ginin da yake yi, zaka ce a Saudiya ne ake wannan ginin. To mu dawo. To saboda haka a taƙaice ilmu zahir da baɗin Qur'ani ya tabbatar mana, ko ba haka ba? To mu dawo. Shin yanzu wannan duk shimfiɗa ne fa, karatu kuma lokaci ya tafi ko? Saboda Allah, la ilaha illallah, an yi mun shigan sauri fa. Eh? A'a, ai gwara in nuna wajen. Ta Sayyidina Umar ne yau ne zan yi ai. Sayyidina Umar da zai yi hijira ya ce ina ɗan da yake so iya abinan ya maida iyayensa suna kuka, jatumarsa ta haifi wani, uban ya nemi wani. Ya ce ina ɗan da yake so ya maida matayensa gwagware. Kamar zancen ko? Ina ɗan da yake so ya maida ‘ya'yansa marayu. Ya ce falyali qani fi hazal wa, ya gamu da ni a wannan kwarin. To shine wannan saƙon nawa. Ni ma buɗaɗɗen wasiyaka ne. In a cikinsu akwai wanda ya isa ga gorar gayya, mu haɗu da su a Sarki Zaki a ranar Lahadi. Gobe ba ni zan yi karatu ba, akwai dalilin da ya faru. Ran Lahadi duk ɗan da ya haifu a cikinsu, akan maganan da ɗan Shehu Ibrahim ya faɗa a Chadi a wannan buɗaɗɗiyar wasikar, mu haɗu da su Su zo in ɗaura Ibnu Taymiyya a sikeli su kwato shi in sun isa. Na ga Asadu Sunna ma yayi magana. Shi ma gorar gayya. Ya zo abin a cikin gidansu gashi nan. Magana hakika a cikin gidansu gashi nan. To mu tabi a gurguje. Ibnu Taymiyya ya yadda mutum zai ce shi Allah ne, zai ce zai yi wa kansa tasbihi, ya ce subhani, ya ce ma fil jubbati illallahu. Ibnu Taymiyya yana kan wannan akidar. Ibnu Taymiyya yana kan mutum zai yi fana'i, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar hajji, kuma bai yi laifi ba. Ibnu Taymiyya yana kan akidan mutum zai iya yayi zina, yayi caca, ya sha giya, bai yi laifi ba. Eh? A'udhu billahi. Ai mala ya ne ba su san ma me ina inda duniyar karatu ya dosa ba. To gashi nan gurin yake, wa fi hazal fana'i kad yakunu ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah idza faniya bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi, kama yahkuna anna rajulan kana mustagrikan fi mahabbati al-akhar fa waqa'a al-mahbubu fil yammi fa alqa al-akhar nafsahu halfahu fa qala man alladhi awka'aka halfi fa qala gibtu bika anni fa zannantu annaka anni. Wa fi misli hadha al-makami yaqa'u as-suqru allazi yuskitu al-tamyiza ma'a wujudin. Wa fi hadha al-fana, ya ce a cikin wannan fana'in dama ya ɗauko maganan ne daga sama, ya ce zai yi magana akan fana'i allazi yujadu fi kalami sufiya, wanda ana samunsa a cikin zantuttukan sufaye. Me ma'anan fana'i? Shine ya ɗauko ya gangaro har ya zo nan. Yake to idan mutum ya yi fana'i kad ya kulu anal hafku. Ibn Taymiyyah ya ce so zaka ji mutum yana cewa ni Allah ne, au subhani, ko kuma sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illa Allah, babu komai a cikin alkebban. Kaji ba Allah mo yana cikin alkebbansa, inji Ibn Taymiyyah al-Harra'i. Kamar zance ko iza fani'a, idan yayi fana'i bi mashhudihi, da abun mashhudinsa, an shuhudi ga barin shuhudinsa, wa bi mawjudihi, daga abun samuwarsa, an wujudihi, ga barin samuwarsa, wa bi mazkurihi, da abun ambatonsa, an zikiri, ga barin ambatonsa, wa bi ma'arufihi, da barin sanayyarsa, an irfanihi, ga barin sanayyarsa. Kama ya hakuna, kamar yadda aka hakaito, anna rajulan, wani mutum, kana mustagrikan bi mahabbatil ahar, ya dulmiye a cikin son wani. Kaji Malam Yusuf, wani mutum ne ya riga ya dulmiye a cikin son wani. A waƙa al-mahabubu fil yammi, sai wanda ake son sannan kawai yayi salle ya fada a teku. Shi wanda yake son wannan mutumin kawai shi ma kawai yayi salle ya fada cikin teku. Yana waigayawa sai ya gan shi, ya ce a'a, mallazi auka kai kuma me ya fadar da kai a ruwa? Ni ko ni na jefa kai na ciki, kai kuma me ya jefo ka? Ya ce gibtu bika, na riga na faku ne a cikinka, na yi fana'i a cikinka. Da ka faɗo kawai sai na ji ai ɓangaren jikina ne ya faɗi, nima kawai na ji ina cikin ruwan ne nima. A gidansu wannan maganan take ba. Kuna fahimtar zancen nan? Wala ko babanka ne ya faɗa ruwa teku, ba sai ka nemo ruwa ba ko igiya, ya za a yi? A'a, na sai a haɗu a can. Amma wai giftu bika, na riga na faku da kai, an ni ga bari na, ni ba na nan, ban san ma ni ina nan ba, na riga na yi fana'i a cikinka. Saboda haka fa zannantu, sai na zato, annaka anni, ni din kai ne. Lokacin da ka faɗa kawai na ji kamar ni ne na faɗa, ni ban san ma lokacin da na faɗa ba, saboda kai din ni ne. Da ka faɗo kawai sai ni ma na ji kaina a cikin ruwa saboda fana'i. Wa fi misli hazal maqam, a cikin irin wayannan masai ne ya qa'u sukur, maye yake fadowa, allazi yuskitul tamyiza, wanda zai sarayar da bambance-bambance. Lokacin da mutum ya yi irin wannan fana'in ba zai iya gane wannan ruwa ba, ba zai iya gane wannan loudspeaker ba, ba zai iya gane wannan waya ba, ba zai iya gane babansa ba, ba zai iya gane jatumarsa ba saboda fana'in da ya yi. Wannan fa a cikin gidansu yake ba. Lokaci ya yi?
Eh? To. Alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati umuri. Ga sunan duk maganganun yana nan. Ibnu Taymiya har ya kai matsayin da ya ce irin wayannan mutanen ko da sun yi laifi ba su da laifi, in ji Ibnu Taymiya. Wa yaz'amu annakum maghlubun alayhi wa yahkumu ala haula'i anna ahaduhum idza zala aqluhu bi sababi ghairi Muharram fala junaha alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali al-muharrama bi khilafin ma idza kana sababu zawali al-aqli wal galabati amran muharraman. Ai a nan ne na samu wata in ba ku manta ba.
Yanzu yana ganin shi nesa.
Wani yaro da shi kunya alkanawi nan ya je ya jujjuya fassara, na ce kai dawo, get out, sit down, go back.
In kin ƙara watsakewa kin ga ma ya baya
Four na sa har yanzu four na tana ajiye.
lokacin da mun samu lokaci.
To saboda haka yan uwa,
Ma je ta iyo mu sha hira.
mu muke da bakin magana. Duk wanda ya ce akwai wani abu a ɗarika, to ya zo a cikin gidansu zan samo masa wanda ya fi wannan kazanta. Kuma abin da ni nake jin daɗi, ba Shehu Tijjani aka fara yi ba kafin Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya aka fara yi kafin Shehu Tijjani. Ibnu Taimiyya aka fara yi kafin Shehu Ibrahim Inyass. To saboda haka yanzu wannan maganan fa ta kai shekara 750. Ibnu Taimiyya ya ce mutum zai yi fana'i ya ce shi Allah ne. A to ku zo gidanku ku yi gyara tukmana, ku ba Ibnu Taymiyya open letter kafin ku kawo mana laifin open letter.